Bismillahir Rahmanir Rahim. To a wannan tarjama dai ta Shehu Mijin Yawa, Shehu Atiku yana ci gaba da tarjamarsa, sai yake cewa walam ma marrat bi shaykhatu alqari'atu Khadijatu mu'allifatu kitab as-Sayf Yamani. Yace lokacin da wato matan nan, wato kallabi tsakanin rauna kenan, sai da Khadija wadda ta wallafa wani littafi mashhuri da ake ce masa As-Sayful Yamani fi dhabbi an Sayyidi Ahmad Tijani, wato ta kare Shehu Tijani ne ga waɗanda suka dinga sukansa. Da yake Shehu yana daga cikin malaman da ya suka shi sufaye da suka sha suka a cikin malaman wato ƙarshen zamani da suka zo, da Shehu Tijjani da Sidi Abdulkadir da Muhyiddin Ibn al-Arabi sun sha suka a cikin sufaye, da Abdulkarim al-Jiyali suna daga cikin sufayen da suka sha suka sosai da sosai a cikin sufaye, wani lokacin har da su Hakimin Tirmidhi ma, tare da kuma dai wato duk masu sukan ba su da wasu hujjoji. To ta kakkare Shehu Tijjani ta yi wannan littafi. Sai ya ce wajta ma'atu biha, sai na haɗu da ita. Shehu Atiku ce da ta zo aka ce ga wata wato shehuwa ta zo daga Sahara ko daga Fas, sai na je na ziyarce ta. Yace sai na haɗu da ita. Fa bi mujarradi ijtima'ina, daga wato haɗuwan mu kaɗai da ita, sa'alatni bi qawliha anil arifi billahi fid dini arabtum, wato sai ta tambaye ni cewa wani arifi ne wanda ka san shi cikin arifai min auliya iballatikum, daga waliyan garin nan naku Kano. Ashartu laha ila Sheikh Muhammad Salga, sai ne mata ishara zuwa ga Shehu Muhammad Salga. Fa qalat haba amruhu zahir, sai ta ce a ashe Shehu Malam Salga lamarinsa bayyananne ne. Qad ra'aytuhu, na gan shi. A malaka ilmin bigairihi, ba ka baka san wato waninsa ba bayan shi Malam Muhammad Salga. Fa inni munzu aradtul khuruja min biladina, tunda ne nufin in fita daga garuruwan, ushira ilayya min alhadarati, ya ce tace daga halara aka yi ishara zuwa gare ni, wato ta hanyar kashafinta, biliqa'i waliyin min al-awliya al-arifina, tace zan haɗu da waliyi daga cikin waliyai arifai billahi, an tafi bihi, da zan amfana da shi. Wato irin waɗannan nukulodin ga su abubuwa ne da ya kamata a kula da su, bayan Allah salihai a tsakaninsu da kuma Ubangiji, tun daga zamanin annabawa har zuwa yanzu mu'amalarsu ba ta canzawa. Duk wanda za ka ji ya ce ba mu'amala tsakanin bayi da Ubangiji, ko ka ji ya ce an rufe ƙofar sama da kalmomin irin waɗannan, kawai bai sani ba ne, kawai bai san abin da ake ba. Ubangiji bai taɓa daina mu'amala da bayinsa ba kai tsaye, ka gaya wa kowa wannan. Yanda ida annabawansa ina kuma mu'amala da tsalihan bayinsa. Abinda Allah ya rufe tsakaninsa da bayi shine wahayi na annabta. Kuma wahayin nan na annabta wahayi ne da Allah yake aiko mala'ika Jibrilu ya saukar da wato wahayi akan zuciyar annabawa. In baicin wannan akwai wahayi tsakanin Allah da bawansa kai tsaye ma babu Jibrilin, kamar yadda kowa ya sani Ubangiji yana yin mu'amala da annabawansa shi da su, Jibrilin ma bai sani ba. To wannan harkar har yanzu tana nan bata yanke ba. Haka kuma tsakanin annabawa a junansu, kamar yadda Annabi Musa ya tafi ya je ya tadda Annabi Shu'aibu, shi ma da ya je ya ga 'ya'yan Annabi Shu'aibu ba wai ya tafi ne idansa a rufe, Ubangiji ne ya kaɗa shi can ya tafi, kuma ya je garin ya san akwai annabin a garin, kuma ya san zai haɗu da shi, amma ta wace hanya ne bai sani ba. Wannan shine gaibu. Ba sanin Annabi Shu'aibun ba ne a garin shine gaibu, ba sanin akwai wani annabi ne, akwai annabi a garin nan da za ni ba shine gaibu. A'a, ya taho ya san wurin annabi zai je, kuma yana shiga garin ya san da annabi. Duk girman kanan nan idan annabi ya shigo, inda annabi a Kano ya san yana nan, ya san akwai shi. Amma ya za mu yi mu haɗu da shi, wannan shine gaibu. Saboda haka sai ya ga 'ya'yan Annabi Shu'aibun sun zo Ɗiban ruwa su ba dabbobinsu. Ta wannan suka haɗu da shi Annabi Shu'aibu. Yawwa, to wannan mu'amalar ita ce sufaye suke yin ta har yau, har yanzu ba ana tashi ga ta ita ma ta taho ta ce tun daga can Sahara ake mata ishara zuwa ga malam mijin yawa. Amma da ta zo ba ta je ta tafi ta je gidansa ba. Kaji tana tambayar Shehu Atiku waye kuɗibi ko arifi da ka sani a garin nan, saboda sha'anin ita ma a wurin ta gaibu ne. A nan ake tantance wai meye gaibu ne. Yawwa, saboda haka sai ya faɗa, sai ta ce tunda na zo sai aka nuna min zan haɗu da shi, wayan tafi ubi fi, wato kuma zan an tafi ubihi wayan tafi ubi. Ta ce an ga yanzu zan amfana da shi, zai amfana da ni. Ka gani, wani annabin amfanuwa suke yi da juna. Ka gani, wani kuma annabin amfana kawai yake da wancan annabin, kamar shi Musa da Shu'aibu ɗin. Amfana i tarbiyyarsa yayi a nan ɗin, tunda a gidan Fir'auna aka riƙe shi. Shi kuma sunnar Allah ba ta canzawa, ba zai zama annabi yana cikin gidan ba. Don haka ta wannan Ubangiji, ta wannan hanya kashe baƙi ɗin nan aka koro shi, aka kashi wurin shehinsa, tarbiyyarsa ya shekara 10 sannan ya ɗauka. Ko annabawa a haka, shi ma yana da muridai, ga annabi Yusha'una muridinsa ne. Ka gani? Saboda haka annabi baya girma a hannun kafirai, ba zai yiwu ba, sai ya samu wannan abu, sunna ce. To ita ma aka ce zai amfana da ita, zai kuma ga Annabi Musa ya amfana da Hidiru, shi kuma waliyi ne, waliyi ne, fardi ne kawai, ba annabi ba ne. To saboda haka sai ta gaya masa, ana yawma safartu tis'ata ashhurin ma shamamtu ra'ihatu. Sai ta ce ne tafiya yanzu wata 9 ko ƙanshinsa ba na ji. Wa qad jama'atu bi kathirin min al-arifina, na haɗu da yawa daga arifai, kama asarta ala ballati al-mafquda, ban haɗu da wato kayan cigiyata da na rasa ba. Ka gani? Faka saboda me? Mutum ne wani irin malamati, kamar yadda na faɗa na ce har ma a sauran gidansa yake kwana, gashi kuma gidan nasa ne, sai ya kwana cikin almajirai. To ya ce muka zauna kwanaki biyu, tukallimuni, ta nemi magana kullu waqtin ala zalika. Ji'tu ilaiha bi qasidatin ta'iyatin safini, wato da na zo da ita lahu radiyallahu anhu, wato ta'iyatin safin ta malam mijin yawa. Faqara'atuha sai ta faqara'atuha laha, sai na karanta mata wannan. Fa bi mujarradi sima'iha illa min lisanin zayiqin, wato wannan bai fita ba sai daga harshe wato wanda ya ɗanɗana. Man qala haza, sai ta ce waye ya faɗi wannan kasida, waye yayi ta? Qultu hiya li ba'd ashiyahi, sai ya ce ai dai wani ne daga cikin shehunai na. Fa qalat a huwa hayyun aw am maitun, shin yana nan da rai ko ya rasu? Qultu hayyun hadirin fi hadhihi albalda, sai ta ce ai yana nan da rai, yana cikin wannan garin. Fa qalat kayfa qulta li lam ta'rif arifan billahi, sai ta ce to ya kace mun baka san wani arifi masanin Allah ba? Wa kaifa ma habartani bi maji'i, ya baka gaya min wato bi maji'i, baka gaya tunda na zo baka ce da wana ma. Labudda an yakuna hadha allazi huwa hadha huwa allazi atlubu mulaqatu, ce lalle wannan shine wanda nake so na haɗu da shi. Arsil ilaihi wa ahbirhu, sai ta ce je ka aika maka bashi labari ka ce man na zo. Fa qumtu wa arsalat ilaihi wa arsaltu ilaihi, sai na tashi na aika masa, wa ahbartuhu biha, sai na bashi labari da ita. Fa arsala akhana Muhammad Sani li sallima alaiha, sai ya aiko malam Sani kafin ga ya zo ya gaishe ta, ya ce zo yana gaishe ta kafin ya zo. Falamma balaga hassalamu qalat kayfa lam ya'ti ilayya bi nafsihi la budda min liqa'ina al-yawm, sai tace lalle yau sai mun haɗu da shi, yaya bai zo ba?
Fa amarat ibnaha, sai ta umarci ɗanta a Sheikh Muhammad Ali Harazim, sunansa kenan, an yamshi ilaihi, ya je wurin sa ma'a Muhammad Sani. Famasha, sai ya tafi min salati zuhri wa lam yarji ila qubayl al-maghribi, sai goshin magariba ya da tun daga azhar. Falamma raja'a qala laha ya ummi, sai ce mata babata, wa kana yunadi ha bi zalika, yana ce mata ummi, yana kiranta, hadhihi dallatuki, wannan ita ce cigiyarki da arzafirti biha, kin rabauta da ita, ni wajadtuhu baharan zahiran kama tuhibbina, wato na same shi kogi ne mai wuzuwar kumfa kamar yadda kike so, wata ɗalibina kike nema. Faqamat hina izin bi nafsiha, da kanta sai ta tashi, fa mashat ilaihi, wato hukuncin abin shine ita za ta ji, shi yasa ya aiko a gaishe ta bai taho ba. Kuma shi ɗin tunda ta zo ɗin ya ganta, ya san neman san take yi. Walam tarji illa ba'da isha, sai can bayan sallar isha da daddare sai ta dawo. Fajara bainahuma majara, wato sai ta abin da ya gudana tsakanin su ya gudana, fantafa bihi wan tafa biha, wato sai ta amfana da shi ya amfana da ita, wa ajazatu, kuma ta masa wato ijaza, ma'ana ta bashi wato izini na wato ijaza na tarbiyya da ɗariƙa da sauransu, kamar yadda wato na faɗa tun kafin nawa kana ma kana min ma lasta azkuruhu, fa zanna baharan wala tasan al bahari, wato ya faɗa a baya. Alhamdulillah, to wannan shine haɗuwar su sai da Khadija Qari'a da kuma wato shi wato Shehu Malam Mijin Yawa, Allah ya ƙara musu yadda. To.